Yaƙi kuma a samu nasara a yaƙin nan. Abinda kam ya faru kenan, Abu Sufiyana ya tsere, ya turawa Abu Jahal, ya ce masa to tun da na tsira ka koma, ba sai an je an yi yaƙi ba. Abu Jahal ya ce ina, ai lallai lallai sai mun je Badar. Idan muka je Badar za mu je mu sa mata da waye suna mana waƙoƙi, ana yanka raƙuma da shanu ana ci, ba za mu gushe ba. Wato Laraba suna shakkanmu, suna shayinmu idan aka yi muka yi haka. Ashe wato mutuwarsa ce take kiransa. Saboda haka duk wanda aka sani a yaƙin nan, manya-manyan kafiran nan duka sun fito, sai ko Abu Lahab shine bai samu ya fito ba, amma duk wata gudunmawa da ake nema ya ba da. Saboda haka Umayyatu ɗan Khalafi shine ya so ya ƙi zuwa, ya ta ƙoƙarin ya noƙe, ya ko da ya fito ma ya fito da niyyar in an yi nisa ya dawo, amma ina, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya sa wato mayankarsa tana can, sai ya fita. Saboda haka suka fito, aka zo aka haɗu a irin wannan dare, ana nan ana ta tarakkubi na yadda al'amarin nan zai kasance. Mutanen Al'ansar, mutanen Madina sun nuna bajinta, domin sun nuna suna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda a cikin akabat da aka yi, wannan bai'a da aka yi a wannan gurare, abin da suka yi cewa za su ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a cikin Madina, ba a yi alkawari da yarjejeniya a wajen Madina ba. To nan kuma Badar da aka fito, an fito wajen Madina ne. Saboda haka kowa ba yaƙi aka fito ba, abin da aka fito za a tara iru Quraish ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa to ya ake gani? Mutanen Muhajirun suka yi magana, suka ce ai su suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'amari a fita. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da dai neman shawari, har dai sai na Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ya ce ya Rasulullah, kamar kana nufin mu, to mu ba za mu gaya maka irin yadda Yahudawa suka gaya Annabi Musa cewa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna ba. Mu abin da za mu ce fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Saboda haka manzo Allah ya farin ciki, ya murna da wannan magana ta Sayyidul Ansar, sai na Sa'ad ibn Mu'adh, Allah ya kara mishi yadda. Saboda haka washe gari aka zo aka kafsa wannan yaƙi a irin gobe kenan, 17 ga watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya yi roƙon Allah kan nasarar da Allah kai mun alƙawari. Abu Jahal ya yi cike-ciken kuri iri daban-daban, na hannu jami'un muntasir, ya dinga wannan kuri cewar su ɗin nan ga su za su taimaki kansu, za su wa kansu gudunmawa, za su. Allah ya ce sai huzamul jam'u wai walluna dubur. Ta za a rusa wannan taron, kuma sai sun juya baya, sai an samu wanda za su gudu. Saboda haka abin da aka yi kenan, an fito yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shirya jama'un yaƙi, ya shirya yadda za a yi tsari, ya koma cikin wannan rumfa da aka yi masa alaihi salatu wassalam, yana ta roƙon Allah ya kawo ɗauki. Saboda haka an fara yaƙi, farko mutum uku sun fito daga kafirai. Saboda haka ina ga da uba da ƙani da ɗa haka aka fito, ina ga da Walidu kenan, Hindu bintu Rabi'a, kai wato Rabi'atu ko san Rabi'atu shine baban Hindu matar Abu Sufyan, to shi Rabi'a din, sannan kuma da Utubatu ko sai kuma Shaibatu ina ga ko Walidu ko. So da haka su ukun nan suka fito, suka ce suna son tsaransu su fito a kwafsa a farkon yaƙi. So da haka da aka tashi sai aka samu wasu Lansarawa mutum uku suka fito su ba, suka ce ga su, sai suka ce muna son 'ya'yan dangi irinmu ba ku ba, da Allah ku gafara. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Hamzatu dan Abdul Muttalib? Ya ce gani ya Rasulullahi. Ya ce ina Ali bin Abi Talib? Ya ce gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo kuma wannan dan Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Abdul Muttalib, ya kira shi, shi ma dai kanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce su fito.
Saboda haka aka fito aka kafsa, sai na Hamza ya kashe Rabi'atu baban Hindu. Yauwa, shine abin da ya faru a Uhudu, ta zo ta yi suka yi ramuwar gayya. Saboda haka Sayyidina Ali ya kashe nasa, shi kuma ina ga Abu Sufyan ne. Saboda haka shi kuma suka yi Harisu ne, yauwa, Haris, yauwa. Saboda haka shi kuma suka yi, yauwa, suka yi suka, shi ma ya yi masa suka, amma shi wancan aka kashe shi, amma shi kan bai rasu ba sai an dawo hanya. Saboda haka ya rasu a hanya. To daga nan sai aka fara yaƙi kuma harbi haka aka fara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina addu'an nan ba kafin ma a fito, sai da ya ga Jibrilu ya sauko, ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Azra'ilu, ga Israfilu, kowa ya ɗebo runduna ya taho taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi kamsati alafin atahu bisharatan ko wa nasiruhu maulal baraya wa qad kafa. Sun zo da mala'iku 5,000 dan bishara, amma fa ba su ne masu taimakon Annabi mala'ikun nan. Wa nasiruhu maulal baraya, mai taimakonsa dai shine da Allah ya ce ga mala'iku nan mun turo, Allah sai ya ce wa man nasru illa min indillah. Amma fa nasarar tamu ce wannan, ko da su ko mu turo mala'iku ko kan mu turo su, nasarar tamu ce, mun so sai mu yi ko ba su. Wa man nasru illa min indillah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin ciki da ganin su. Saboda haka sai ka zo zaka kashe kafiri kawai kaga kansa yayi tsalle, mala'ika ya kashe shi. Saboda haka akwai sahabbai suka dinga jin ana aqadim haizumu, aqadim haizumu. Saboda haka sahabbai suke tambaya Annabi, sai manzo Allah ya tambayi Jibrilu, wai a cikin mala'iku wane ne haizumu ne? Shine mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullah, ni kaina mala'ikun nan ba duka na sani ba. A matsayinsa na shugabansu. Saboda haka mala'iku suka ba da gudunmawa ƙwarai, suka fito a suran mutane, duk da suka sauka kuma ba sa iya kashe mutane. Ba su iya kashe mutane. Saboda haka harkar Badar Allah ya gwada matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Saboda Allah ta yi ni ma da ni za a yi yaƙin, gashi na izu yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum. Ni Allah ya wa mala'iku wahayi, ku na turo ku, ni ma ga nan anni ma fasabbitul ladzina amanu, zan kuma ba ku aiki, ni ma kuma akwai aikin da zan yi. Fasabbitul ladzina amanu, ku tunda rauhanai ne ku, kuna iya shiga cikin jikin mutum da zuciya, to ku shiga zukatan muminai, ku yi ƙoƙari ku sa mata fawa da ƙarfi da tabbata, kar su ji tsoro, kada yawan runduna da adadin ta ya razana su ko ya firgiza su. Fasabbitul ladzina amanu. To ni kuma aikin da zan yi, sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'uba, ni kuma zan jefa razani a zukatan kafirai. To na ga kuna ta bibiyan mutane kun kasa kashe su, ba ku iya kashe mutane. To in kuna so kashe mutum, Allah ya ce fadribu fawqal a'naki, saman wuya nan za ku dinga duka, wadribu minhum kulla banan, a duk inda kuka sama ma a daka kawai. To ana yin wannan wahayi, ana yi wa mala'iku wannan ilhama, to suka fara aiki. Su shi kuma Allah ya jefa razani cikin zukatan kafirai, shi ko haɗuwa gaba asarar namiji. Saboda haka shikenan suka tsorata, suka razana. Allah ya ce a can, wato idh yurikahumullahu fi manamika qalila ko walau arakahum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amr. Allah ya ce a mafarkin da ka ya Rasulullah na gwada maka su ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Allah ya ce da na gwada maka su suna da yawa, sai aka juya ba a ce lafashilta ba, an fahimta, sai aka yi iltifati, izu yurika humullahu fi manamika qalila, amma ya ce walau araka hum kathiran, sai ce lafashiltum, ba lafashilta ba. Sahabbai su ne sai dai su abu, amma manzo Allah tabbatacce ne, ba abin da zai taba shi. Saboda haka aka kwafsa yaƙin nan, har wani kai wani balansari wai ya taso sayyidina Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya shigo a jama'ar kafirai a lokacin. Saboda haka ya taso shi wai ya kamo shi a cikin ribatattu, ya kashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce yanzu baffa wannan dan wannan ya ce shine ya kamo ka, duk yadda kake da girman nan da sadaukantaka ka. Sai na Abbas ya ce da ya ce wannan wane shi? Ya ce wani shirgegen ƙato ne yana biye da mu da takobi a baya. Ya ce yadda muka zo nan ya koma, amma dan ta wannan ya isa ya kani.
Allah ce mala'ika ne. Eh, saboda haka aka yi sahabbai sun ga abun mamaki, Allah ƙara musu yadda. Yawa, to kaga wannan dare yana da sirri, yana da ijaba. Ko abu ake so a cimma, ana so a cimma wani buri, to a irin wannan dare sai a yi ta karanta wato kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan ba bi iznillah, adadin ashab Badar ko wallahu galibun ala amrihi. To da abin da ake so a samu nasara akan Allah yadda sai a samu. Saboda haka amin. A gobe shine 17 ga watan Ramadan. Saboda haka shine yaƙin da ya haddade makoma ta musulunci, wanda suka je Badar kuma aka ce musu an yanta su, shikenan, i'malu ma shi'tu fa inni qad ghafartu lakum, duk abin da kuka yi na yafe muku. Haka kuma aka yi. Malamai suka yi ta magana wai a baya ne abin da suka yi a baya an yafe, a har mustaqbal ai, saboda Hatib bin Abi Balta'a shine sababin da yasa aka ji hadisin ai, kuma ba gashi ba abin da ya aka ce ai tazaran fatu Makkata da yaƙin Badar kusan shekara 6 ne ko? To amma kuma gashi abin da ya yi a fatu Makkata yi, amma sai aka ce ai shi wannan ya je Badar, da haka wannan abin da ya na laifi ba komai saboda ya je Badar. An fahimta? Ashe kaga mustaqbal ne kawai, yan tasu aka yi, duk wanda suka je Badar kawai an yanta su, yantattu ne. An fahimta? Saboda haka su kansu ashabu Badirin din ana tawassuli da su kan biyan bukatu, Allah kuma yana biyan bukatu albarkacinsu, domin su ɗin nan wato suna kan wani matsayi na shi sirrin adadin jaishu ɗin 313. Ita rundunar Ɗaluta ai 313 ce, kuma rundunar duk da suka yaƙi ɓata a duniya ai mursalai ne, su ne jundullahi mursalan nan, su Allah ya turo su yaƙi shaiɗanci, su yaƙi fasadi, su yaƙi duk abin da ke saɓan Allah ne, kuma suka yi rinjaye. Wa inna jundana lahumul galibuna. An fahimta? Su 313 nan duk duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta su ne suka tabbatar da muradin Allah na shiryar da bayi zuwa tafarki. Saboda haka manzannin na 313 ne, kamar yadda hadisin Abu Zarrin wanda Imamu Ahmad bin Hanbal ya rawaita cikin Musnad nasa, wanda shine hadisi wanda a adadin annaba da mursalai aka ce shine wanda ake istinasi da shi dan yafi kowanne ƙarfi a cikin shauran riwayoyin. To 313 ne rundunar ɗalutan nan da Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawudu Jaluta wa qatala Dawudu Jaluta ko. To can ita ma falan ma fasala Dalutu bil junudi ko ala inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu, har aka zo kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma asabinin. To 313 ne. Saboda haka sannan kuma rundunar Badar ɗin nan su waga su 313 ne. An fahimta? Saboda haka a adadi ne wanda ake neman biyan bukatu da su, suwa ashabu Badarin ana neman biyan bukatu da su gurin Allah, kuma Allah yana biya. Allah biya mana bukatunmu albarkacin ashabu Badarin, albarka Annabi sallallahu.